Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, ‘yan uwana masu sauraro da kuma kallo a wannan lokaci mai albarka daga wannan masallaci, masallacin Al'afat cikin garin Gombe, inda muke ci gaba da karatu a cikin littafinmu na Khuluqul Mu'min. Wannan shine darasinmu na 17. Idan ba a manta ba, a tattaunawanmu na darasi da ya gabata, muna tattauna ne game da wasu manya-manyan sifofi da mutumin kirki, inda yana so ya cika mutumin kirki, ya sifantu da su. Mun faɗi sifofi da yawa, wanda can a dunkule a darussan can baya, ɗabi'u na gari mun yi su a dunkule, mun ba da ƙa'idodin da in ka riƙe su, insha Allah mutum zai yi wa kansa hukunci. To nan kuma ana faɗan ɗaiɗaikunsu ne, ɗaiɗaikunsu da ake so mutum ya sifantu da su. Mun faɗi ɗabi'un da ake yin su da daddare, irin ƙiyamun laili, kusantan Ubangiji. Mun faɗi sifan mumini shine ya fi damuwa da kansa, zunubin kansa ya dame shi ba na wasu ba, yana zargin kansa ne ba wasu yake zargi ba, yana kyautata makwabtansa, yana da mutunta manya, yana da tausayi wa ƙanana, mutum ne mai ƙasƙantar da kansa. Duk da muna ta faɗan wa'annan sifofi ɗin, muka faɗa muka ce da rana kuma shine zaka gan shi yana zikiri, bakinsa baya bushewa da zikiri, sannan ga haƙuri, ga juriya, ga idan mutane suka yabe shi yana ƙara komawa ga Allah, baya damuwa da yabon da ake masa, da dai sauran sifofi. To yau za mu ci gaba da faɗan alamomi na ɗaiɗaikun mutanen kirki ɗin. Na'am, karanta mana shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فمن علامات أحدهم أنك ترى له قوة في الدين، وحزما في لين، وإيمانا في يقين، وحرصا في علم، وعملا في حلم، وقصدا في غنى، وخشوعا في عبادة، وتجملا في فاقة، وصبرا في شدة، وطلبا في حلال، ونشاطا في هدى، وتحرجا عن طمع. يعمل الأعمال الصالحة وهو على وجل، يمسي وهمه الشكر، قليلا قليلا زلله، خاشعا قلبه، قانعا نفسه، مكظوما غيظه، ميتة شهوته، الخير منه مأمول والشر منه مأمون، يعفو عمن ظلمه ويعطي من حرمه ويصل من قطعه، بعيدا فحشه، لينا قوله، غائبا منكره، حاضرا معروفه. في الزلل وقور، وفي المكاره صبور، وفي الرخاء شكور، ولا يحيف على من يبغض، ولا يأثم في من يحب، يعترف بالحق قبل أن يشهد عليه، لا يضيع ما استحفظ، ولا ينابز بالألقاب.
Yawa, to bari mu tashi daga nan gurin. Yanzu a ɗaiɗaikunmu, ɗabi'u na gari, makarimul akhlaq, ɗabi'u na gari, ko mu ce alfutuwa, ko mu ce almuru'a, mutuntaka da mutunci da girma tana kiranmu zuwa ga waɗannan ɗabi'u ɗin. Famin alamati ahadihim, alama na daga ɗaiɗaikunmu wanda ake so a ga kana da waɗannan sifofi ɗin, ɗaɗɗaya ɗaɗɗayan ɗabi'u da za ka ɗora su a kanka. Cikin waɗannan alamomi ɗin za ka ga mutum ne yana da ƙarfi a addininsa. Duk abin da muka faɗa kuma kar ku manta a karatu mun ce ba tsanani ba, ba kuma sassauci ba. Mutum yana nan bai na zalika gimgim, kana tsaka-tsakiya ne, kai ba mai tsanani ba, ba kuma mai sassauci ba. To za ka samu mutum yana da riko da addininsa, ba riko da addinin da wata ibada za ta taɓa haƙƙin 'yan adam ba, ta taɓa haƙƙin mata, ta taɓa haƙƙin yaranka a cikin gida, ba irin wannan ba, ba kuma wanda sassaucinta zai taɓa haƙƙin Allah ba, za a yi wa Allah yadda ya kamata ba. Za ka samu suna da riko a addini, suna da sassaucinsu, kuma sassauci da sauƙi da suke yi, suna duba abin da zai zama shine ya yi wa addini daidai. Sannan za ka samu a imaninsu akwai tabbas, akwai yaƙini, babu rawa a harkar abin da suka yi imani a kansa. Za ka samu suna da kwaɗayin neman ilimi, saboda ba a yin rayuwa a cikin jahilci. Duk wanda bai yi karatu ba, abubuwansa za ka samu duka shirme ne, za ka samu sabon Allah ne, za ka samu mutane suna kuka da shi.
Haka kuma a yi ilimin ba a ƙoƙarin aikata, nan kuma ya zama jahilci kamar yadda muka tattauna a can baya. To sannan yana so mutum ya zama yana da yaƙini a imaninsa da kuma ƙoƙari na neman karatu, a buɗe nan a karanta, a saurari wannan malami ɗin, a saurari wancan malami ɗin. Abin da ya shiga duhu ba zage-zage za a yi ba, tambaya za a ke yi. Wancan malami ya yi fatawa da abu kaza, wancan ya yi fatawa da kaza, sai ka nemi ɗaya daga cikinsu wanda ka fi gamsuwa da shi, sai ka buga masa waya. Wani malam wani, Allah ya maka albarka, ka masa addu'o'i na mutuntawa. Don shi ba daga cikin sifa na mutumin kirki shine ka mutunta malamanka, ka mutunta manyanka, ki mutunta mai gidanki, mai gida ya kimanta matarsa, waɗanda suke jagoranci ku musu addu'an alkhairi. To nan gurin sai a yi tambaya, menene aka ce? Naga an tafi akan kaza, naga wasu suna tafi akan kaza. Malam zai kara maka bayani, kana gamsuwa kuma babu ruwanka da abin da wancan malamin ya zaba. Wancan zaɓin wancan malamin, dama haka addinin yake, dole sai ka samu akwai wasu matsaloli, akwai saɓani, dole akwai saɓani. Rayuwar kuma gaba ɗaya kan haka ta tafi. Kuma saɓanin nan ba a yin sa don cin mutuncin wani, ana yin sa ne dan akwai abin da ya ginu a kansa, matuƙar ba saɓani a aƙida ba. Aƙida dama babu saɓani, Allah ɗaya yake, babu saɓani da wani wanda zai ce Allah biyu ne. Ubangiji a sama yake, aƙida babu saɓani, shi kaɗai yake. To da sauran sifofi na Ubangiji wanda babu saɓani a cikinsu. Sannan mutum ya zama yana da ƙoƙari wajen juriya, mutum ya zama yana da ƙoƙari a gurin juriya. Sannan mutum ya zama wadatansa ya saka ta tsaka-tsakiya ne. Kar ka je ka yi ta neman dukiya da zaka tada hankalinka, yadda zaka zo yaki halal yaki haram, dukiyar kuma yadda za a amfana da ita, shi ma ya zama na akwai tsaka-tsakiya. Sannan mutum ya zama yana da khushu'i, mutum ya zama yana da tsoron Allah, yana da kaskantar da kai wa Allah subhanahu wataala, al-khushu. Sannan mutum ya zama na talaucin da Allah ya baka, in kai talaka ne baka da wadata, to ka da ita wani abu na ado, ka adantu da shi ta ita. Talaucin ka kar ya zama na maka wani abu na kunci da wani abu na kaskanci da wani abu na walakanci. Ka yarda da abin da Ubangiji ya baka. Wannan sifa ce ta mutanen kirki. Sannan ka zama kana da haƙuri a lokacin tsanani. Baka da abinci a gidanka, baka da hanyar da zaka samu abinci a gidanka, to a yanzu dai ka samu ka kwantar da hankalinka, ka nitsu, ka san cewa Ubangiji ne ya jarabce ka don ya saka maka. Ka san cewa akwai wani babban lada tattare da wannan jarrabawa da kake ciki. Ka san cewa haƙuri da jarrabawa girma ne a duniya, rabo ne mai girma a lahira. Sannan ka sa akwai wanda ya fi ka talauci, ka tuna watakil kai jiya ka ce yau ne baka samu ba, wani kuma jiya da shekaran jiya duka bai ci ba. A yanzu nan da kake tunanin kai yanzu baka da shi, shi ba shi da shi ma kwata-kwata. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kuke duba na ƙasa da ku, kar ku duba na sama da ku. Sannan mutumin kirki shine mai neman halal. Duk inda za ka ga abu ya zo masa sai ya duba, idan akwai shubuha a cikinsa ba zai karɓe ta ba, ba zai yi ta ba. Daga kasuwa an ce in ana kokontonta, irin wannan trading din ne, a'a kasuwa ne online, irin abubuwan neman dala da neman banza da muka saba wa kanmu, wai kana kwance kake so kai kuɗi, ka ɗauki online, ka ɗauki wasu abu da za ka yi ta mammatsa wai kai kuɗi. Wannan mutuwar zuciya ce, kuma ba za ka yi kuɗin ba sai ka gama a cuce ka, a ɓata maka zuciya. Ka tashi ka je ka yi faskaren itace mana, je ka nemi ciyawa, ka nemi ciyawa, ka je ka yi noma, ka tafi ka je ka sayo kaya a kasuwa ka zuba a shagonka, ɗauki kaya ka bi gidajen mutane kana musu talle, gina wani guri da zaka zo ka yi investing. Wannan shine abin da zaka yi, ba ka je online kana zanna ana kashe mana zuciya. Su kuma ba kwanciya suke ba, akwai dabarbarin da suke tukunna. Sai da suka yi wannan dabarbarin, suka zuba jikinsu, suka yi creating website, suka yi design website, suka yi aiki da kwakwalwansu. Kai kuma aka zo a kwantar da kai, zaka yadda? To suna nema su je su nemi halal, su ga sana'an da take ta halalci. Sannan lokacin da suka gansu akan wani abu na shiriya, suna jin daɗi, suna yin nishaɗi. Sannan duk abin da zai zama na sun zubar da mutuncinsu, sun je sun yi nuna kwaɗayinsu, wani abu yana tayar musu da hankali. Duk abin da za a zo a baka kana walakanci, wannan yana tayar musu da hankali. Mutanen kirki ba sa yadda. Mutanen kirki za ka yi musu kyauta, suna duba wace irin kyauta ka musu. Kyauta ce ta mutuntawa, saka su cikin addu'a, suna kimanta ka, suna baka kyauta, suna cewa malam Allah ya muku albarka, dan uwana Allah ya maka albarka, kanina Allah ya maka albarka, yayana Allah ya albarkace ka, gashi zan baka kaza, makwabcina na zo ne in bada kaza, ku yi haƙuri fa, ku yi haƙuri, ba mu kyauta ba. Amma mutum yana baka kyauta yana ga kaman wata tsiya ce ya maka, ba abin da ya maka, shi kansa ya taimaka, shi za a ba wa lada. Saka duk mutumin da ya san in an bashi kyauta ko an bashi gudunmawa za a ga wata ɗagawa a kansa. Wannan shine ɗan adam, wannan shine mutumin kirki, wannan shine mai riƙe girman kansa. To sannan kuma zaka samu Yana yin ayyuka na gari a lokacin da yana tsoro za a karɓa ko ba za a karɓa, mun tattauna a baya. Yana wayan gari, yana yammaci, cewa damuwarsa ya ga yana gode wa Ubangiji, yana godiya ga waɗanda suka saka masa. Shi ba butulu ba ne a gun Ubangiji. Wanda Allah ya zaɓe shi ya bashi sifar godiya ga Ubangiji, Allah ya zaɓe shi ya bashi alkhairi mai yawa. Shi yasa mutane da sun gane lokacin da suka shiga damuwa, wallahi in ka shiga damuwa ba cewa za ka yi bari in tashi in yi addu'a ba. Na'am, addu'a wani abu ne da aka umarce mu da shi mu roƙi Ubangiji, shine mai yaye damuwa. Amma da in ka shiga damuwa, abin da ya fi maka, maimakon ka je kana roƙon Ubangiji ya yaye maka damuwa, tashi ka yi wa Ubangiji godiya da bai baka damuwa jiya da shekaran jiya ba. Yau ka shiga damuwa, ka shiga matsala, sai ka ce ya Allah, zaɓa na kai ka bani wannan damuwa ɗin, amma fa ina gode maka a lokacin da shekara guda ban taɓa shiga damuwan nan ba, sati guda ban shiga damuwan nan ba, kullum kai kike suturta ni. Ya Ubangiji, yanzu wannan damuwar ma in na mai da ita damuwa, ai ban gode maka ba. Gode wa Ubangiji, gode wa Ubangiji ya fi kawo abin arziki fiye daga tashi gaje ka roƙe shi. To waɗannan bayan Allah na gari, yammacin su godiya ne, daren su godiya ne, kullum suna cikin gode wa Ubangiji. Kurakuran su ‘yan kaɗan ne, ransu tana da wadata da abin da Ubangiji ya bata. Wannan su ne mutanen kirki. Zuciyarsu tana da khushu'i, suna karanta Qur'ani suna kuka, su ji girman Allah suna kuka, su ji kissa mai ban mamaki da tausayi a zuciya, kaga idansu yana zubar da hawaye saboda tuna girman Ubangiji. Su ne wanda za su tuna, za su haɗu da Allah su tada hankalinsu. Su ne wanda suna yin ibada suna ganin ibadansu kaman bata yi ba, ba su yi wa Allah komai ba. Wannan bayin Allah su ne waɗanda idan fushi ya same su da ɓacin rai suna ƙoƙari su danne shi, wasu ma ba sa yadda a gane ransu ya ɓaci. Sannan su ne waɗanda sha'awar jikinsu ta mutu, sun kashe ta, ba su da sha'awa a zuciya, balle har ta ɗauke su je su aikata saɓo, balle har ta aike su saɓa wa Allah, balle har umarnin Allah su gibinsa, ba sa yadda. Sannan kullum su idan an zo gurin su alkhairi ake samu, mutane kuma suna Allah Allah su kusance su domin za su samu alkhairi. Wannan alkhairin ko na zance, ko na su shiryar da su, ko kuma alkhairi material, alkhairi na dukiya, su ɗauki wani abu su ba su alkhairi. Su ne mutane Allah Allah suke su zauna da su. Sai ka duba kanka, shin jama'arka suna Allah Allah su zo gurinka saboda za su samu alkhairinka na nasihunka da shawarwarinka? Jama'a suna Allah Allah su zo gurinka domin in an zo gidanka za a samu tarba mai kyau, ka musu girke-girke iya abin da za ka iya, a zo tafiya ka ɗan samu abin arziki ka ba su. Jama'a, ka yi ƙoƙari jama'arka su ji suna maka fatan alkhairi saboda kana da alkhairi. Sannan mutanen kirki su ne wa'anda kowa yana da tabbas wallahi ba za su masa sharri ba, sharri na baki, sharri na aiki. Kai kamamme ne daga cutar da mutane. Ana kawo gulman wasu ma za ka ce a'a, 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 ba zan zo ina neman in gama da Ubangiji na lafiya, in gama da duniya lafiya, ka zo ka sa na mutu da bala'i na zunuban wasu ba. Shi yasa akwai wauta da rashin kan gado, kaga mutane wasu sun tafi temple wai sun je zagin mutane, sun zauna wai a kira wancan a zaga, a kira waccan a zaga, a kira wannan a zaga. Da kuma abun mamaki, da wanda zai yi wani abu na zunubi kaga an zo an masa ruddugo ana tsine masa. Wallahi sai Allah ya muku hisabi. Kar ka ce yayi zunubi kana zagin sa, wallahi Ubangiji sai ya muku hisabi akan zagin da ka masa. Don ba zagi aka umarce kai ba, addu'a aka ce kai masa na neman shari'a. Kai ka san ƙarshen ka, al'umuru bil khawatim, al'amuran Ubangiji ƙarshe ake duba ba farko ba. A yanzu dai gashi ba shi yana da matsala, kai ƙarshen ka ka san meye ƙarshen ka? Kira a gare ni da dukkan ƴan uwa, mu zama masu nema wa kanmu alkhairi, ba masu jawo kanmu sharri ba. Duk wanda ka zaga ka jawo kanka sharri. Wasu ma jarrabawa da suke samu, wallahi zaka samu wani shekarunsa sun kai shekara 60, amma bai kuɓuta da ya je ya zauna ya kira wancan ya zaga, ya kira wancan ya zaga, ya kira wancan ya ci mutunci. In ba a yi sa'a ba zai ce tashi ma mu je, wane ya mana kaza, ya je ya kwakwaza masa ashir ya dawo, kuma shekarunsa sun kai 60. Ya za a yi kai da duk dama Ubangiji ya baka, ya kai wanda ka kai shekara 60 ka wuce 60? Ya za a yi duk dama Ubangiji ya baka, ya baka dama na furfura. Wannan furfuran ana sanar da kai cewa fa ka ɗan fara kusantan lahira ne. Ya baka dama ta shekaru, kuma watakil a shekaru da Ubangiji ya baka, watakil Ubangiji ya saka maka lafiya, za ka iya tashi kai sallar dare, za ka iya tashi kai kaza.
Za ka iya tashi ka yi kaza. Amma duk da haka, ka zo kuma kana saba Ubangiji. Kana da shekara 60, kana kaza, kana kaza, kana kaza, kana gulman mutane, kana zagin mutane. Yanzu ya dace ka tattara kayanka ne gaba ɗaya, ka kawo su gaban Ubangiji ka ajiye. Ibadarka ka kula da ita, sallah cikin jam'i. Kai ba kai ne yanzu wanda an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ji kana tunanin ka bar iyalai a gida baka yi kaza ba, wani yana jiranka a waje. Duk mai jiranka, yadda Allah ya baka har shekara 60, duk mai jiranka ya jira ka sai ka gama zikirinka na bayan sallah. Duk mai jiranka ya yi haƙuri sai ka gama zikirinka na yamma. Duk mai jiranka ya yi haƙuri, zikirinka na asuba in baka gama shi ba kar ka yanke shi. Ya kai dattijo, ya kai ubanmu, dama ne Ubangiji ya baka. Duk wanda zai kawo maka gulma maƙiyinka ne, domin anytime zaka iya faɗuwa zuwa ga Ubangijinka. Duk wanda zai kawo maka cuwa-cuwa ta dukiya ga ta haram, ba harkar ka ba ne, ba layinka ba ne, tuban abin da kai na baya yanzu shine aikinka. Sakaci da kai a ibadu na baya yanzu shine aikinka. Rashin kyautawa mutane da kai, ka nemi sulhun su. Akwai special hadisai ga mutanen da suka yi shekara 60. Allah ya baka dukkan dama. To yo, wanda ya shekara 40 ma Ubangiji yake bashi kulawa mai kyau, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. A nuna yanzu in ka kai shekara 40 ka gama cika, duk abin da ke bayan 40 ka na ƙasa ce, ba cika ba ce. Balle kai da ka je 60, wani ma ya samu zaɓin Allah ya kai har shekara 70, amma bai bar makirci ba, bai bar munafurci ba, bai bar cin mutunci ba. To wannan sifan bayan Allah na gari shine kusantansu ga ubangijinsu. To sai malam yake cewa yana afuwa ga wanda ya zalunce shi. To ka yi wannan girman, me kai kamar da zaka ce wai wani ban yafe masa ba? Kana neman yafuwar Ubangiji, me haɗa ka da wannan? Sannan wanda ya hana ka, kai kuma shine zaka jawo shi jiki. Mutum baya kyautata maka, kai kuma sai zama kai zaka jawo shi jiki ka kyautata masa, ka kewa mutane zaton alheri. Wani fa saboda rashin kan gado zaka iya kiransa a waya sau 20, 30, wai ya kai matsayin da shi baya ɗaukan waya. Sannan kuma ba shi da lokacin da zai zo ya kira ka ya ce na ga calling ɗinka, na ga kaza, na ga kaza. Wannan ba ɗabi'an mutumin kirki ba ne, ba ɗabi'an nagari ba, ɗabi'u ba nagari ba irin wannan su ne ɗabi'unsa ba. Mutane nagari suna girmama kowa, suna mutunta kowa, suna kimanta kowa. Sannan cikin sifansu suna sada zumunci ga wanda ya yanke musu. Dan uwana baya kawo min ziyara, baya mun kaza, kai kuma tashi ka kai masa. Sannan zumunci ba ta cika zumunci sai ka kaiwa wanda ya girme ka, babba naka, ya girme ka ta hanyar shekaru, ya girme ka ta hanyar mulki, ya girme ka ta hanyar kuɗi, ya girme ka ta hanyar mutunci. Wannan kashi na farko kenan. Baka cika mai ziyara ba sai ka kai ziyara ga sa'anka, tsararka, wanda mate ɗinka ne, level ɗinka ne, saboda mutunta su. Abokananka na level ɗaya baka ƙyale su ba, kana ziyartar su. Ba za ka zama mai zumunci ba sai ka tuna na ƙasa da kai, fadawanka, yaranka, masinjojinka, ma'aikatanka. Haka kawai ana zaune ka tuno wani cikin ma'aikatanka sai ka buga masa waya: "Wani, na kira ne in maka gaisuwan sallah." Wallahi ka gama cika mai mutunci kenan. Ka yi mu'amala da na ƙasanka, da na tsaka-tsakiyanka, da manyanka. Wata ran haka kawai, haka kawai ka ce ni wane ina ne gidansa, kuma shine mafi ƙarancin mutum a ofis ɗinka. Yana waje, ka tsaya mu tafi, mun biyo ta ƙofar gidansa. "Ina wane ne? Fito mana." Ko ba za ka shiga ba, "Wallahi mun fito gaishe gaishe ne muka biyo, kai ma bari mu zo mu gaishe ka." Ƙarami na ma'aikatan ofis ɗinka, a matsayinka na babba mai girma, wanda girmanka kana ga yayi yawa, fitan ma tana maka aiki, to sai ka ɗau waya haka kawai: "Salamu alaikum, yau kuma kwana biyu ba mu gaisa ba, ana ta hutu ko? Eh, to ina bin ku ne da gaisuwa, na maka gaisuwa, na gaishe ka." Wallahi za ka yi albarka, za ka albarkaci rayuwarka, za ka albarkaci gidanka, zuriyarka za su yi albarka. Sannan ‘yan uwanka da suke yanke maka zumunci, ka sada musu zumunci. Kuma muna yawan fada, muna cewa akwai zumuncin hannu, akwai zumuncin ƙafa, akwai zumuncin baka. Wanne ya fi a yanzu? Wallahi na hannun nan yana da muhimmanci, ban ce ya fi ba, amma yana da muhimmanci. Ɗan uwanka yana can wani nisan duniya, yana fama da talauci, ka tashi ka kashe 50,000 na kuɗin motan zuwa ka masa zumunci. A'a, Ka je ka cinye masa abincin kuma 2,000 ko 5,000. A wannan da Allah ka yi haƙuri, ba a buƙatar wannan zumuncin. Wannan zumuncin, buga masa waya: "Wane, na kira ka ne mu yi zumunci. Sannan wane banki kake aiki da shi?" Ya ce ina aiki da Sterling Bank, ina aiki da Jaiz Bank, ina aiki da Taj Bank, ina aiki da GT, ina aiki da banki kaza. Sai ce to turo min account ɗinka. Sai ka tura masa wannan 50,000 ɗin da zaka sha man mota. Sai ka ce ka yi haƙuri, na so na zo, amma he na ga da na zo ɗin garin turo ma kuɗin motan. Zai ce Alhaji babba ko Alhaji yaya, don Allah wani wata 2 ma in zaka zo ɗin bana buƙatan zuwan, ni wannan ɗan aikan na fi so. Wannan shi ne zumuncin hannu, musamman halin da ake ciki. Amma kashe 70,000, ka je na ganka ka cinye min abincin 7,000, tura min 70,000 ɗin, kai tura min 50, kai raba maka ban 35, ba sai ka zo ba. To wannan zumuncin hannu ana duba a ina. Amma misali mai gidanka da watakil shi yake ɗaukan nauyin kama a wasu abubuwa, to shi kuma zaka ce ba ne akawun tura ma kuɗi ba. Shi kuma tashi ka je da ƙafarka, na zo na gaishe ka ne ranka daɗe. Saboda shi ba wannan ba ne. Shi ma idan akwai nauyi da za a shiga, ɗauki waya ka buga masa waya, ce to ka san mu almajirai mu taso da kafan ba zai yi ba, amma dai na kira ne gaisuwa ne, amma na afuwa kuma ai haƙuri. To sada zumunci musamman ga wanda ya yanke maka. Annabi sallallahu alaihi cewa zumunci ta gaskiya ba shine wanda ya zo ka rama masa ba, wanda ya ki zuwa ka je masa. Wannan shine zumunci na gaskiya, shine kuma yafi lada mai yawa. Na gaba, abu na gaba, za ka ga mutumin kirki yana nesa da alfasha. Duk abubuwa na alfasha yana nesa da su. Sannan za ga maganansa magana ce mai daɗi. Duk wanda zai fuskanta su yi magana da shi, wallahi sai ya ce wane ba na so mu rabu, saboda iya jan hankalinsa, saboda maganganunsa na mutunci, saboda ni in zan yi magana sai ka ji ya yi shiru ya saurare ni, in zai bar min amsa zai mutunta abin da na faɗa. Haka mutumin kirki yake. Sannan mutumin kirki dukkan wasu abubuwa munana za ka samu sun ɓuya a wajensa, ba za ka same su ba. Sannan duk abu na mutunci za ka samu yana tattare da su a wajensa. Mutumin kirki shine fi zalazili waqur. Ai a lokacin da ya shiga halin kakanikayi, halin masifa, za ka samu waqurun la yattarib, ba za ka samu yana ya wargaje, ya shiga wani irin hali, hayyacinsa ya fita. A'a, ai ya san daga Allah ne. Duk abin da to ya Allah ne, sai ka shi kamar ba shi aka yi wannan abin nan din ba, kamar ba shi ne ya batar da kuɗi kaza ba, kamar ba shi ne motarsa ta samu kaza ba, kamar ba shi ne gidansa ya samu kaza ba. Wannan shine mutumin kirki. Sannan mutumin kirki idan mummunan abu ya zo kuma kaga yayi haƙuri, ya shanye, ya jure, washe garin ka gan shi kamar arziki ne ya same shi ba sharri ba. Sannan idan ya shiga cikin kwanciyar hankali kuma sai ya ta gode wa Ubangiji, alhamdulillah, Allah kai ka turo min jarabawa kaza, yanzu kuma kai ka ɗauke ta, Allah ina maka godiya, Allah ka ƙara tsare ni daga faɗawa kaza. Wannan ita ce sifansa. Duk mutumin da ya ɓata masa rai baya masa ta'addanci. Mutumin da ya cutar da shi, ɓata masa rai, ba zai masa ta'addanci ba, zai yi ƙoƙari ya ga ya fahimtar da shi cewa kar ya sake irin wannan abun gaba, ya jawo shi a jikinsa. Sannan la ya athamu fi man yuhib, baya yin sabo dan ina son, dan kana son wani. Ma'ana ba za ka saba wa Allah dan wani, za ka saba wa Allah dan wani ya yadda da kai ba, ba zai yadda ba. Ai la yartakibu ithman, la yartakibu ithman ala man yuhibbu li ajli irda'i. Baya aikata zunubi dan ya samu yardar wasu, ya saba wa Allah dan ya samu yardar wasu. Akwai hadisi da ya zo daga Aisha, hadisi ne wanda asalin hadisi ne da'ifi. Aisha take cewa an ce duk wanda ya je yana neman yardar mutane a cikin fushin Allah, Allah zai fushi da shi kuma ya sa mutane su yi fushi da shi. Duk wanda ya je neman yardar Allah a cikin fushin mutane, mutane ba sa so, su ba haka suke so kai ba, sai kai kuma ka watsar da mutane ka ce tunda Allah shi yake so shi zan yi. Wallahi sai Allah ya karkato mutanen da ba sa son kan sun soka saboda Ubangiji ya soka. Idan Ubangiji ya ƙi ka kuma, ko kayi ne don su soka, wallahi sai sun soka, sai sun ƙi ka. Saboda kar ka yi abu don yardar mutane, ka yi abu don yardar Ubangiji. Balle kuma a ce abin da za ka yi ma don yardar mutanen Allah baya so, kana cikin sabon Allah, ka halaka. Domin akwai ka'ida, irda'un nasi ghayatun la tudrak. Ka sa mutane wai sai sun yarda da kai, wannan wani abu ne da ba a samun sa, wallahi baya yiwuwa.
Wannan a lokacin da yake son ka, gobe wancan yana ƙin ka. Lokacin da wancan ya yarda da kai, wancan a lokacin yana ƙyamar ka. To in ku haka ne, sunna ce ta Ubangiji ya ta juyawa, sai ka nemi yardar Ubangiji. In ka nemi yardar Ubangiji, Ubangiji ya yarda da kai, baya canjawa, baya canja yardarsa subhanahu wa ta'ala. Sannan su bayin Allah na gari, gaskiya neman ta suke kafin ma a zo a yi musu shaida akan gaskiya. Suna ma faɗanta kafin a ce wane, in dai gaskiya ce, su suke faɗanta kafin nan. Duk abin da kuma ya ɓoye ya ajiye, baya lalata shi. An ba shi amana ta magana ne, amana ta ajiya ne, kayansa ne, wannan baya bari ya fitar da ita, ya tabar da ita. Wannan bawan Allah na gari shine wanda baya walakanta mutane da laƙabi da ba sa so, ka kira su da sunake da ba sa so, ka sa musu kunci. Suna tuna mutane, mutum sai ce me mutum yake so na suna, su duba me kake, me dan uwansa yake so na suna, yake kiransa da shi. Misali, amininka ko ɗanka, Allah ya bashi haddan Qur'ani, kake masa alaramma. Ko wani ɗanka ne Allah ya bashi dukiya, kake ce masa alhaji wane, da kalma ta alhaji ta girmamawa ne, kada ga kai ne uban ta Allah ya bashi, ka girmama shi ko da ɗanka ne. Ka samu suna da kake kiransa mai daɗi. Abokinka ake kiransa da wani suna mai na mutuntawa, mai girmawa ne da mutuntawa. Sannan sifansu, la yadurru bil jar, ba sa cutar da makwabci, makwabtansu suna samun aminci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Malaika Jibrilu sayuwarrithannahu a wani waje ma da nunu taukid. Yace malaika Jibrilu bai gushe ba yana ta min wasiya ga makwabci: ka kula da makwabcinka ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka kula da makwabcinka, ka kula da makwabcinka. Sai da nazaci anya idan na mutu makwabcina ba zai zo ma a ce za a raba gado da shi ba, yadda Jibrilu ya tsaya min ɗin nan. Amma yanzu ya muke da makwabtanmu? Cutarwa, tura musu ruwan kwata, mu yi abu babu shawari, ba ma shawartansu, mu haɗu da su babu sakun fiska. In suka yi kwana 2, kwana 3 ba ma neman su, mu ce ina wane. Sharrinmu ba su kuɓuta daga sharrinmu ba. Wannan babban al'amari ne game da haƙƙin makwabta. Shi mutumin kirki shine idan aka zalunce shi yana yin haƙuri, yana miƙa al'amarinsa zuwa ga Ubangiji, yana cewa ba zan ɗau mataki ba, Ubangiji zai saka min. Kar ka yadda ku samu rashin fahimta da wani har ya ce maka Allah ya isa, kamar yadda muke faɗa, ya ce na bar wa Allah. Kar ka yadda. Na'am, Allah ake barwa, amma kar ka bari a barwa Allah, Allah ya saka masa a lahira. Kar ka yadda. Ka yi ƙoƙari maza maza ga wanda baka kyautatawa ba, ka je ka nemi afuwansa. Mumini shine wanda kullun damuwa yake da ransa, ransa kullun tana cikin kunci saboda yadda ba ta kyautata Ubangiji. Haka yake kullun haka. A lokacin da mutane su kuma suna ta walwalansu, shi kuma yana cikin damuwa game da ransa, yana ga ibada da yake bata cika ba, yana ga kurakuransa tsakani da Ubangiji, baya kyauta Ubangiji. Sabawa Allah babban al'amari ne ya ƴan uwa. Babban sabo wanda ya fi kowanne girma shine kai wa Allah shirka. Shi sa aka tambayi annabi wani zunubi ne ya fi kowanne girma, ya ce an tushrika billahi shay'an wa huwa khalaqaka. Kai shirka da Ubangiji da komai kankantan abu, alhali shi ya halicce ka, ya halicce ka, ya baka ido, ya baka kunne, ya baka lafiya, amma kuma ka rena shi, ka je ka saba masa, ka yi shirka da shi. To wannan sifa ce ta bayin Allah na gari, ba sa kusantan abin da Allah baya so. Sannan mutumin kirki ya yadda ya wahala a duniyarsa don lahirarsa ta yi kyau, ya tashi tsakiyar dare sallah, da rana azumi, ibada, haƙoƙin iyalai, haƙoƙin jama'a, ko da zai sha wahala. Sannan bayan Allah na gari shine wanda mutane ya huta da mutane a kansa. Kamar yaya? Ya zama cututtukan da mutane suke ba sa tayar masa da hankali, ko kuma mutane suka futa da shi ta hanyar baya cutar da su. Duka zai ɗauka fassaran guda biyu. Ina tsallake wasu abubuwa saboda lokacin na ga yana tahowa. A karanta mana na gaba, wa min sifatil mu'minil mutakalliqu bil akhlaqi allati sanadhkuruha. Na'am.
ومن صفات المؤمن المتخلق بالأخلاق التي سنذكرها قوة في دين، وحزم في لين، وإيمان في يقين، وعلم في حلم، وكيس في رفق، وإعطاء في حق، وقصد في غنى، وتحمل في فاقة، وإحسان في قدرة، وصبر في شدة، ولا يغلبه الغضب، ولا تجمح به الحمية، ولا تغلبه شهوته، ولا تفضحه بطنه، ولا يستخفه حرصه، ولا تقتصر به نيته، فينصر المظلوم ويرحم الضعيف، ولا يبخل ولا يبذر ولا يسرف ولا يقتر، يغفر إذا ظلم ويعفو عن الجاهل، نفسه منه في عناء والناس منه في رخاء. يعملون بهذه الوصية.
Na'am, as-sidq.
دع الأيام.
To shikenan, ya'maluna bi hadhihi alwasaya.
بهذه الوصايا. دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء. وكن رجلا عن الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء. وإن كثرت عيوبك في البرايا، وسرك أن يكون لها غطاء، تستر بالسخاء فكل عيب يغطيه كما قيل السخاء. ولا تر للأعداء قط ذلا، فإن شماتة الأعداء داء. ولا ترجو السماحة من بخيل، فما في النار للظمآن ماء. ورزقك ليس ينقصه التأني، وليس يزيد في الرزق العناء. ولا حزن يدوم ولا سرور، ولا بؤس عليك ولا رخاء، إذا ما كنت ذا قلب قنوع، فأنت ومالك الدنيا سواء.
Maliku.
فأنت ومالك الدنيا سواء. ومن نزلت بساحته المنايا، فلا أرض تقيه ولا سماء. وأرض الله واسعة، ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء. دع الأيام تغدر كل حين، فما يغني عن الموت الدواء.
Na'am.
الصدق.
Eh, za mu shiga as-sidqu. To nan gurin malam sai ya ci gaba da cewa yana daga sifatin mumini ya yi ƙoƙari ya ɗabi'antar da kansa da waɗannan ɗabi'un da za mu faɗa. Ya ɗabi'antar da kansa, ma'ana ko da ba shi da su, in yana da su ya riƙe su, idan ba shi da su kuma ya ɗabi'a koya wa kansa waɗannan ɗabi'u ɗin. Ya zama addininka mai ƙarfi ne, addininka mai ƙarfi wanda zai hana ka sata, zai hana ka zalunci, zai hana ka ƙarya, zai hana ka annamimanci, zai hana ka giba, zai hana ka raɗa, zai hana ka cin mutunci. Addininka da zai sa ka kyauta, ya sa ka sakun fiska, ya sa ka mutuntawa, ya sa ka kimantawa. Duk wanda ya waya da kai sai ya yi murna saboda maganganunka masu daɗi. To wannan shine ƙarfin addini. Ya sa addininka ba zai sa ka yi shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, ya sa addininka za ka mutunta Allah subhanahu wa ta'ala, ka mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zama ka zama kana da yaƙini a imaninka, sannan kana da haƙuri a iliminka, juriya, da ka jure akan abin da ka san haka yake, kar ka yadda a canja ka. Sannan ka zama mai hangen nesa, ka zama mai bin abu a hankali. Wannan sifa ce ta bayin Allah na gari. Almu'minu kayyisun fatin. Kar ka yi ta wani ce almu'minu kisu qutun. Mumini jakar fulawa ne, a jakar auduga ne. Ce kayyisun fatin, mumini mai hangen nesa ne, mai zurfin tunani ne. To haka ake so mutum ya zama yana zurfafa tunani. In an kawo rigima, ko ma'aurata ne, mutum ya girma, an samu girma, an samu 'ya'ya, ma'aurata 'ya'ya sun zo gida, an ce ai kaza sai dai ai kaza, ce to shikenan yanzu kowa ya koma, ko kuma kai tafi gida ka batta ita nan ta zauna, ko kuma ku koma sai gobe zan neme ku. Kar ka yi hukunci da gaggawa, a bi a hankali, a bi a hankali. Delay tactics musamman a harkar ma'aurata yana kawo gyaran aure insha Allahu ta'ala. To ka zama mai wannan hangen nesa. Sannan ka zama mai bayarwa dan Allah. Nan wajen fi haƙƙin zama yana magana ka bayar don Allah, ka bar akan gaskiya. Sannan ka zama kana da tsaka-tsakiya a harkar dukiyarka. Sannan ka zama kana da jurewa a cikin lokacin talauci, ka zama mai juriya idan talauci ya shafe ka. Ka zama kana da kyautatawa a iya ikonka, a iya ƙudurar da Ubangiji ya baka, ka zama mai bayarwa. Ka zama mai haƙuri a lokacin tsanani, kowane irin tsanani kuwa, kowane irin tsanani. Tsanani ne na talauci, tsanani ne da wasu sun cutar da kai, ka yi haƙuri.
Insha Allahu mai haƙuri yakan dafa dutse. A tsanani ne a wajen nema, ka samu tsanani, to kai haƙuri ka jure a wannan. Sannan fushi kare ke ɗaukare ke rinjayarka. Na'am, ɗan adam ne duka muna da fushi, haka Ubangiji ya halicce mu, haka aka saka ɗabi'ar mu, akwai fushi, akwai ɓacin rai. To kar ka bari yake rinjayanka. Shi yasa aka ce in ranka ya ɓaci, kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka kishin gida, in ka ga abin zai ci gaba bar gurin, tashi ka bar gurin, ko a cikin gida ne ko ma falo, inda matsayin kana da wani abu a waje, fita waje kafin ka dawo, ko da akwai wani mataki zaka samu abin ya dan sauka. Sha'awarka kar ka bari ta rinjaye ka. Zuciyar ɗan adam an saka masa sha'awa, kowane ɗan adam ne yana da sha'awa a zuciya. Yanzu abin da ya rage, za ta rinjaye ka ko za ka rinjaye ta? Rai umarni take da mummuna, innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa rahim. Zuciya tana da umarni da mummunan abu, sai ga wanda ya samu rahama ta Ubangiji, shine wanda ya rinjayi zuciyar ta ce ina son kaza, ka ji kai lalle kana so din, amma ka rinjaye da ita, ka ƙi aikata shi, ka ƙi kusantan wannan al'amari din. To bayan Allah na gari su ne waɗanda suke rinjayen sha'awansu, ba dan ba sa so ba, dan in sun aikata ta akwai halaka a wajen Ubangiji. Cikinsu baya walakanta su akan ciki su je su ci haram. Sannan kwaɗayinsu baya mai da su mutane marasa mutunci, kwaɗayinsu baya walakanta su. Sannan yana taimakon wanda aka zalunta, daga ya ga wani an zalunce shi, zai ga yadda za a ga ya taimake shi, ta ina za mu shigo masa. Shi yasa wasu lauyoyi Allah ya musu albarka, suna cambansu, suna aikinsu na ofis ɗinsu, amma a lokacin da fa duk sanda suka ji ga wani an zalunce shi, ba shi da kuɗin da zai je ya ɗauki lauya, su kuma za su ce mun ba da kanmu don mu taimaki wanda aka zalunta. Kuma sai sun yi bincike iya na ƙarshe su ga wannan ban Allah zaluntansa aka yi ba da haƙƙi ba. Sannan wasu shugabanninmu da wasu NGOs ɗin, Allah ya musu albarka, da suke shiga gidan yari suke bibiyan cases ɗin wasu wanda tsautsayi ne yasa aka je aka ɗaure su ba da haƙƙi ba, wasu kuma kuskuren da ba a taɓa tsammani daga gurinsu ba, a fito da su a yi musu nasiha, wasu kuma a fito da su a ba su haƙuri tunda ba da haƙƙi aka kai su ba. Wannan babban al'amari ne, shine nusratul mazlum. Sannan ka zama kana rahama, tausayi ga mai rauni, wanda yake da rauni ake tausaya masa, ake ganin ta ina za a shigo masa, ta ina za a taimaka masa. Ba shi da rauni, katangansa ne za ta faɗi, a ce a cire blok nawa ne zai yi, ka ba da gudunmawanka. Rufin ɗakinsa ne ke da matsala, ta ina zan shigo, ka ba da gudunmawanka. Kar ka zama marowaci, kar ka zama almubazzari, mai almubazzaranci. Kun ga dai duka sifofin da muka faɗa a baya, ana so ka zama tsaka-tsakiya ne, ba rowa, babu kuma almubazzaranci. Kar ka zama mai abin nan, mai bayarwa gaba ɗaya, kar ka zama kuma mai hanawa gaba ɗaya, al-israf wa taktir. Ka zama mai afuwa idan aka zalunce ka. Wanda ya zalunce ka, matuƙar ka gane zaluncin nan ba na renin wayo ba ne. Akwai wanda za su cuce ka saboda renin wayo, tsantsan su ga sai sun zubar maka da mutunci. Akwai wanda za su cuce ka, za ka cutu game da su ta hanyar kuskure, ta hanyar rashin sani, ko kuma ta hanyar rashin fahimta. Irin wayannan ka musu afuwa, ka yafe musu. Akwai wanda jahilci ne za su sa su maka su cutar da kai, da akwai ilimi tattare su ba za su maka ba. Khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Wanda suka maka akan jahilci, akan da suna da masaniya aka fito musu da abun fili, ba za su maka haka ba, ka musu afuwa, ka yafe musu. An samu wani impediment, an samu wani abu da ya zo ya blocking har suka maka wannan abun, to ka yi afuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawan Allah ba zai yi wa bayin Allah da suka cutar da shi afuwa ba face ya ƙara masa izza. Duk mutumin da yake so ya samu ɗaukaka, ya samu girma, to ya ɗauki sifa ta yafe wa mutane, ta cewa na yafe, Allah ya yafe maka. Kai ma kana zunubi, kana neman yafan Ubangiji, ta za ka yi ba za ka yafe wa bayin Ubangiji ba? A lokacin da za ka yafe musu, a lokacin Ubangiji zai yafe maka, zai ƙara maka daraja. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, munafukai sun jefe ta da alfasha a fita da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Aka yi rashin sa'a har wasu muminai suka shiga ciki suka faɗi kalmomi marasa daɗi. A cikin wayanda suke faɗan wannan abu marasa daɗin akwai wanda A cikin gidan Sayyidina Abubakar yake cin abinci, Sayyidina Abubakar yake masa tufafi, Sayyidina Abubakar yake kyautata masa, yake riƙe da shi da izinin Allah da ikon Allah, ƙarfin Allah, sannan taimako na Sayyidina Abubakar. Wannan bawan Allah yana daga cikin wanda suka shiga mutuncin Aisha. Kwana 40 wahayi ya ƙi saukowa. Aisha ta ma koma gidansu, kullum kuka take yi, saboda ta san bata yi aikin mara na rashin mutunci ba ta yi ba, kuma duniya gaba ɗaya ana ta labarinta. Dole mutum zai shiga tashin hankali. Aisha kuka take, tana da cikin damuwa. Ana cikin haka Ubangiji ya sauko da wahayi cewa an wanke abin da ake faɗa kan Aisha ƙarya ne. Allah ya ce: "Al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun." Allah ya ce ƙarya ne abin da aka faɗa kan Aisha, ba gaskiya ba ne, barrantattu ne, tsarkakakku ne. Can ma aka ce lahum maghfiratun, suna da gafara da lada mai girma, ita ce gidan aljanna. Sai na Abubakar ya je ce, wane da kai to Allah ya kunyata ka, ya ce ba haka ba ne, ƙarya aka yi, ka tattara kayanka ka bar gidana. Ku duba fa abin da ya yi wa yarsa. Wani abin da sai na Abubakar ya yi daidai ya yi. Tattara kayanka ka bar min gidana, ba za ka sake cin abinci yau a gidana ba. Ubangiji ya aiko daga sama ya ce, ya kai Sayyidina Abubakar, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa Sayyidina Abubakar, wala ya atali ulul fadli minkum was-sa'a, ko kar mutanen da Allah ya ba su falala, ya ba su buɗi, suke rantsuwa cewa ba za su ciyar da muhajirai da al'ansarai da fakirai da miskinai dan sun musu kaza, dan sun musu kaza. Wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa, su yi rangwame, su yafe musu. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa so Allah ya yafe muku ne? Kenan lokacin da ka yafe wa mutum, kana expecting yafuwa ce ta Ubangiji, kuma wallahi Ubangiji zai maka. Lokacin da ka daga wa kafa, aljaza'u min jinsil amali, irin abin da kai wa mutane da irin sa Allah zai saka masa, zai saka maka. In kai mugu ne, kana cutar mutane, Ubangiji ya san ta inda zai kama ka, inna rabbaka labil mirsad. Idan kai mai mutunci ne, mai kimanta wa jama'a, Ubangiji zai maka. In kai wa mutane afuwa, Allah zai ce kai ma kana mun, kai ma na maka afuwa. In kana gafarta wa mutane, Ubangiji zai gafarta maka. Wani bawan Allah shi ya ji girman afuwa da girman yafuwa, yana da manya-manyan shagunansa, mutane suna zuwa su ci bashi. Sai ya tara yaransa ma'aikatan shagonsa, sai ke ce musu, jama'a masu bashin nan, duk wanda ya zo ya ce yau bani da ikon biya sai bayan sati, ku ce an yadda, je ka a sake sabon rubutu. Duk wanda ya zo ya ce ni kan ma biyan ma bana ganin zan iya biya saboda nauyin da ke kaina, ku ce ya je shi, na yafe masa. Mu ma muna so Allah ya yafe mana. Haka wannan bawan Allah ya faɗa cikin Banu Isra'il. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, yake cewa duk masu bashi su zo, ka je ka an yafe maka. Wane ya zo saura kaza, ya ce kawo kuɗin, mun yafe maka sauran. Wane ya zo a ɗaga masa kafa sai bayan sati, ya ce je ka bayan satin ka kawo. Ya ce ya nemi yafuwar mutane domin Allah ya yafe masa. Ubangiji ya aiko ya ce an yafe masa duk kurakuransa, shi dan aljanna ne. Ga hanyoyin shiga aljanna. Mutum nawa suke bin ka bashi wanda dama ya dace zakkaka in ya zo ka basu, wanda dama kana kyautan da sun cancanci ka raba musu, kira su, wani nawa kake bi na? Ina bin ka kaza. To ka je don Allah an yafe maka, kuma ka ce ka ci gaba ƙoƙarin gyara kasuwancinka, wannan ka an bar maka ita. A ana bin ka nawa? Ina bin ka kaza, 200,000. Eh, 200,000, gashi ma na ƙara maka haddin zakka, ka je an yafe maka ita. Mu ma muna so Allah ya yafe mana. Wala za ka yi ta samun yafuwan Ubangiji. To afuwa tana da girma, tana da daraja. Bayan Allah na gari su ne za ga kullun zuciyarsu tana cikin kunci saboda abubuwan da suka yi na sabon Ubangiji. Bayan Allah na gari suna aiki da wannan wasiya da take gabanmu: da'il ayyam tafalu ma tasha'u wa tib nafsan idza hakama alqada'u. Ranaku, wuni wuni, duk abin da zai faru a wannan wunin dole ne sai ya faru, dole sai ta faru. To nasihan da ake maka, watif nafsan idza hakama alqada'u, idan kaddara ta Ubangiji ta faru, to kar ka ɓata rai, ka bar ranka tana cikin sanyi, ka ji daɗin abin, ka daɗaɗa wa ranka. Kar ya zamana kaddara ta Ubangiji ta same Ta sa rai ya ɓaci, ta sa ka ke baƙaƙen maganganu, wani ma ta sa ya yi ridda saboda ƙaddara ta faɗo masa. Babu abin da zai same ka illa ma kataballahu lana. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ba abin da zai same mu sai abin da Ubangiji ya kaddara mana, domin ko shi ne Ubangijinmu. Duk abin da zai same ka sai ya bi matakai guda huɗu. Wasu daga cikin guda huɗu ɗin nan, ka tabbata duk abin da ya same ka Allah yana sani. Ka tabbata abin da ya same ka nan Ubangiji ne ya ga dama haka zai same ka. Ka tabbata dukkan abin da Ubangiji ya turo maka ya same ka, Ubangiji ne ya halicci wannan aikin. Babu kuma wanda ya isa ya kuɓutar da kai daga wannan abun. Maratibul qadr guda huɗu, Allah yana sane da su. Allah ne ya ga dama zai same ka, sannan Allah ne ya halicci wannan abin da zai same ka ɗin. Wani su ne maratib, wasu daga cikin maratibul qadar. To dan abin da Allah ya kaddara zai same ka kuma ya rubuta, yana nan ya rubuce a lauhul mahfuz, shine abu na huɗu. An rubuta shi, yana nan a rubuce tuntunin. To abu ne da dama Allah ya zartar da shi, ya hukunta shi kuma ya zartu a kanka. Sannan babu abin da zai samu mumini face akwai abin da Allah ya shirya masa a rayuwarsa ta duniya, ko kuma akwai wani babban lada da aka ajiye masa zai same shi ranar tashin alkiyama. Shine Allah annabi yake cewa ajaban li amril mu'min, al'amarin mumini akwai abin al'ajabi, al'amarinsa duk alkhairi ne. Idan abin daɗi ya same shi ya gode wa Allah, idan abin tsanani ya same shi ya yi haƙuri, kuma duka alkhairi ne a gare shi. Walaysa zalika illa lil mu'min, illa lil mu'minin. Ba wanda yake da wannan garabasar sai bawan Allah mumini. Da'il ayyam taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u wa la tajza li hadithati al-layali fama li hawadithi ad-dunya baqa'u. Karka ranka ya ɓaci, kar ka shiga cikin kunci ga masifu da suke saukowa da daddare har ma da rana. Rigingimun duniya da suke samun mutane, abubuwan duniya da suke samun mutane, babu wanda zai saura, dama sai ta kwashe kowa, kowa sai ya tafi. Babu wanda kuma ba za ta same shi ba, ba wanda tun da yake ko kuma a zamansa ba shi da wani rigingi, wasu kaddarori da same shi, dukiyarsa ta halaka, abu kaza ya same shi. Waliz zamani masarratun wa ahzanu, haka rayuwa take, yau farin ciki, gobe bacin rai. A lokacin da ranka ya ɓaci, wani kuma lokaci yake farin ciki, wani ma sai ranka ya ɓaci sannan kai farin ciki. Makanike idan tayan motanka bata fashe ka yi faci ka taka kusa ba, shi zai ji daɗi ne? Haka za ka zauna haka? Haka rayuwar take, up and down ce, wannan ya tashi, wannan ya faɗi, wannan ya samu yana murna, wani kuma sanadiyan ɓacin ranka ne zai murna. Wa kun rajulan anil ahwali jaldan wa shimatuka samahatu wal wafa'u. Ka zama jarimi a lokacin da damuwa, al ahwal shine al makhawif, abubuwan tashin hankali suka same ka, ka zama jaldan, ka zama mai jurewa. Wa shimatuka, ya zama na sifarka, ɗabi'arka, as-samahatu wal wafa'u, ya zama na akwai afuwa, akwai kuma cika alkawari. Ka sifantu da wannan sifa ɗin da mai nasiha yake maka nasiha. Yake cewa tasattar bis sakha'i kullu aibin yughattihi kama qila as-sakha'u. As-sakhi, ka zama mai kyauta, kyauta tana rufe aibi. Idan kana da wata matsala, wallahi mutuntawa za ta sa a nemi aibukanka a rasa. Karka nuna wa maƙiyanka ƙasƙanci ko kaɗan. A gaban maƙiya kar ka yadda a gane ƙasƙancinka, kar ka yadda a maka dariya. Shi yasa cikin addu'an annabawan Allah, fala tushmit biyal a'da, ko ba haka ba ne? La tushmit biyal a'da. Eh?
أعوذ بك من شماتة الأعداء.
Ga kuma a'udhu bika min shamatil a'da wa ghalabatur rijal, duka shine ka nemi tsari makiya su yi maka dariya. Kar ka yadda kuma ka ba da ƙofa da makiya za su maka dariya. Wannan babbar sifa ce. Don haka ka nemi sana'a, ka nemi mutunci, ka kare mutuncin kanka, ka zama mai kimantawa, ka zama mai mutuntawa.
Fa inna shamatatil a'da da'u. Wallahi, rashin mutuncin maƙiya cuta ce mummuna. Galabatu daini wa qahrur rijal. Yau a ce kullum kai ana rinjayarka, ana maka dariya, baka cin nasara abubuwanka, kar ka yadda da wannan layi din. Kar ka yadda marowaci wai shi zai maka alfarma. Walaisa fama fin nari lidam'ani ma'un. Ka taba ganin zafin rana? Ka taba ganin zafin rana yayi maganin ishirwa? Ai babu wannan. To duk mutum marar kima, kar ka je ka nemi alfarmansa. Wannan shine dunkulalliyar abin da ake faɗa. Duk mutum marar kima, marar mutunci, kar ya zama a gurinsa zaka je ka nemi mutunci, zai zubar maka da sauran mutuncin da kake da shi. Aure, kar ka yadda ka yi aure, ka nemi aure a gidan rashin mutunci. Za ku ba da ‘yarku, kar ku yadda ku ba wa marar mutunci, marar kan gado. Sana'a, ka nemi mutanen kirki. Makaranta, ka nemi makaranta ta mutunci gunda ake da mutunci. Makwabci, anguwa, ka nemi anguwan 'ya'yan mutunci. Marar mutunci ba zai ma komai ba sai rashin, sai zubar maka da mutunci. Wa rizqullahi laysa bi naqsihi ta'anni ko? Na'am, laysa yanqusuhu ta'anni wa laysa yazidu fi rizqi al'ana'u. Abinda Ubangiji ya arzuta ka, jinkirinsa babu abin da zai rage masa, zai zo in dai Ubangiji ya gaggawanka kuma ba zai kawo abin da Ubangiji ya arzuta ka da shi ba. Ka bi shi a hankali. Wala huznun yadumu wala sururu, babu wani bacin rai da yake tabbata. Wala sururu yadumu, shi ma babu wani farin ciki kuma da kullum kana cikinsa. Waliz zamani masarratun wa ahzanu. To kenan in yau kana cikin damuwa da bacin rai, ka tuna kuma gobe kuma zaka shiga farin ciki da murna. In yau kana cikin murna, ka san wani lokaci fa haka rayuwar take, yau daɗi, gobe babu daɗi. Wala busun alaika wala rakha'u. Idza ma kunta za qalbin kanu'in, in dai ka zama mai zuciya mai kana'a, kana da zuciya mai wadatar zuci, Allah ya azurta ka da rai da take da wadata da ɗan kaɗan, to fa anta wa malikud duniya sawa'u, da kai da wanda ya mallaki duniya ma duka ɗaya kuke. Me bambancin ku? Mun fada, in dai kai ka yadda da 1,000, to wallahi wanda yake da miliyan 100 ba ku da bambanci. Shi ma wadata ne, shi ma yana ga sai ya samu mai yawa ne za ta wadatar shi. Kai kuma kai kace kaɗan ya wadatar da kai, kai wallahi kai ka fi shi ma. Wallahi wanda ya da ɗan kaɗan ma ya fi wanda yake da mai yawa, saboda kai ɗan kaɗan ɗin ba za ta baka wahala ba. 200,000, me wahala a cikinta? Ko bacci ne sai kai baccinka. In an sace 200,000, me tashi hankalinka? Mai miliyan 200 fa, gadinta da sauransu, gadinta da sauransu yana saka masa damuwa. Idza kunta za qalbin qanu'in fa anta wa malikud dunya sawa'u, wa man nazalat bi sahati limanaya fala ardun taqihi wala sama'u. Duk wanda mutuwa ya zama sai ta sauko masa, ta so ta zo shara a layinsa, wallahi babu ƙasan da za ta toshe shi ta hana shi ya mutu, babu kuma saman da za ta ba abu daga sama da ya isa ya kare shi daga mutuwa idan Ubangiji ya kaddara. To da kana ƙarƙashin kaddaran Ubangiji ne. Wa ardullahi wasi'atun walakin idza nazala alqada daqa alfada'u. Ƙasar Allah duk da faɗin ta nan, amma wallahi in kaddaran Allah ta zo, sai kaga ƙasar ta yi kunci. Wa daqat alaihim al-ardu bima rahubat. Duk da faɗin ƙasa, wallahi ƙasan sai ta musu kunci idan kaddara ta Ubangiji ta zo. Wa ardullahi wasi'atun walakin idza nazala alqada, in dai kaddarar Ubangiji ta sauko, daqa alfada'u, sai kaga duk faɗin ƙasar nan take sauka gurin, sai ta zo kanka, sai ka kuntata, ba gurin guduwa, ba inda zaka je. Da'il ayyam ko taqdiru kulla hinin fama yughni anil mauti dawa'u. Magani baya hana mutuwa. In ko magani na hana mutuwa, wallahi likitoci da ba za su mutu ba, da sun cika mana ƙasan nan. Babu abin da yake hana mutuwa, babu shi, sai dai in lokacin bai zo ba. Nan ne ƙarshen wannan darasi din. Insha Allahu a darasi na gaba za mu shiga gaskiya. Menene as-sidqu? Faɗan gaskiya da riko da gaskiya da sifantuwa da gaskiya da abin da gaskiya zai haifar maka a tattaunawa na gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa muna raye, Allah ya nuna mana lokacin. Muna buƙatan addu'o'in kowa da kowa na alkhairi. Mu ma muna muku addu'an alkhairi, Allah ya muku albarka.
Allah ya albarkace ku, ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya tsare mana imanin mu, ya wa ƴaƴan mu albarka, ya wa zuriyar mu albarka, ya wa iyalan mu albarka. Iyayen mu da suka raye, Allah ya suke raye, Allah ya albarkace su. Wanda suka rasu, Allah ya haskaka kabarin su, ya yafe musu kurakuran su. Allah ya wa ƙasashen mu albarka, ya wa shugabannin mu albarka. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Malam Mustafa, Allah ya maka albarka. Malam Yusha, ya albarkace ku, ya albarkace dukkan masu sauraron mu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.